أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a 16 ga watan 6 shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala godiya a bisa ni'imomin da yake mana na ba mu lafiya da lokaci domin haɗuwa don karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda su ne daraja ta biyu bayan Alkur'ani a duk duniya. Ba wani karatu da yake da wata daraja daga Alkur'ani sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, musamman ma na irin wannan littafin na Riyadus Salihin da muka sa a wannan masallaci mai albarka, wanda hadisan gaba ɗaya ingantattu ne. Wato malam ya yi iya ƙoƙarinsa ya sanya hadisai gaba ɗaya ingantattu, ya zaɓo su daga cikin Sahih Bukhari da Muslim. A ya ka'idar karatu da muka ɗauko, idan muka zo hadisan da muka yi satin da ya wuce za mu ɗauko su kuma mu yi tarjama su kawai ba tare da bayani ba, saboda ko da wani zai manta wasu kalmomi a ciki. Da haka hadisan da muka yi na hadisi mai namba 4 da mai namba 5, hadisi na 4 da na 5 kenan a wancan satin. Da haka za mu karanta su, fassara su, sannan sai mu ci hadisi na gaba mu karanta su nan fassara mai bayani. Hadisi na 4 mai namba 4 kenan. Wa Nabi Abdullahi Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu qala, yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da annabi fi ghazatin, a cikin wani yaƙi da muka je. Faqala, sai annabi yake cewa inna bil madinati la rijalan, lalle a cikin Madina a can gida akwai wasu mazaje, masirtum masiran, annabi yake ga wa sahabbai da yake tare da su a wurin yaƙi, yake cewa ba wata tafiya da kuka tafi, wala qata'tum wadiyan, ba wani kwari da kuka yanko ta cikinsa, illa kanu ma'akum, face wa'annan mutanen suna gida a Madina suna kwanci amma suna tare da ku a cikin lada. Hasabahumul marad, wato rashin lafiya ne hana su zuwa yaƙin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya kuma, illa sharakukum fil ajri, face sai sun taru, bi ma'ana sun haɗu da ku a wurin lada. Rawahu Muslim. Muslim ne rawaito wannan. Wa fi wa rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari kuma ya sake rawaito wannan hadisi din. An Anas radiyallahu an yake cewa qala raja'ana min ghazwati Tabuka, mun dawo daga yaƙin Tabuka ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan yaƙin shine yaki da ya taba, wato ba wani yaƙin da ya taba tsorata sahabbai kamar yaƙin Tabuka, saboda inda za a je wuri ne mai wahala, sannan kuma lokacin da aka yi lokacin bazara, lokacin zafi, tsananin zafi, kuma inda za a je sahara ta yi yawa. Wannan yaƙin har wasu mutane irin su Malik suka yi takhallufi, suka ƙi zuwa, shi da wasu abokansa guda uku. Har Qur'ani ya magana akan su ko wa min as-salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat. Wato wannan aya take cikin suratul Tauba, sai da Allah ta'ala ya yafe musu. To wannan yaƙin yaƙi ne wanda kafin a tafi wato an yi ta tunaninsa, amma kuma wani ƙaulin kuma da aka je kuma ba a yaƙin ba, ba a yaƙin ba. Wani ƙaulin kuma an yi yaƙin, shine Tabuka. Yake cewa faƙala, yake ta inna Aqwaman, lalle akwai wasu mutane, bil Madinati, suna Madina, khalfana, a bayan mu suke, ba su zo ba, ma salakna shiban, wato ba su bi kowace irin hanya ba, wala wadiyan, ko kuma suka gangara wani kwari, illa wa hum ma'ana, amma su suna tare da mu. Habasahumul uzur, wani uzuri ne ya hana su zuwa yaƙi. Sai hadisi mai lamba ta 5. Wa nabi Yazid Ma'an ibn Yazid bin al-Akhnas radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, wa'annan sahabbai ne gaba ɗayansa, da shi da babansa da kakansa dukkan su sahabban annabi ne. Wanda wancan karon mun yi bayani ba a taɓa samun haka ba, ya zanto kaka da uba da ɗa dukkan su sun rayu da annabi kuma sahabbai ne, musulmai ne, da wahala. Sai dai a samu uba da ɗa, amma kaka kai, wannan su ne kaɗai aka samu. Ƙala yake cewa kana abi Yazidu, shi ɗan yake cewa Ma'an kenan ko, yake cewa ya kasance babana akhraja da nanira, ya fitar da kuɗi, ya tasaddaqu biha, yana yin zakka. Wa wada'aha inda rajulin, sai baban ya ba wani mutum a cikin masallaci, ka je ka raba wa talakawa wannan zakkar. Inda rajulin kenan, fil masjidi, a cikin masallaci. Faji'tu, sai Ma'an ya ce sai na zo, fa akhadtuha, ni ma sai na karɓa, fa ataituhu biha, sai na je har gida na nuna babana. Fa qala, sai yake ce wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi ba kai ne nufin baba, saboda ai kai kana karkashi na, da haka ba za ka ci zakkan da na fitar ba. Da haka Ma'an da ya ji haka sai ya ce fa khasamtuhu ila rasulillah, sai na kai shi wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, sai annabi yake cewa laka ma nawaita ya Yazidu, ya kai Yazidu, abin da kai niyya ladan yana nan. Walaka ma akhadta ya Ma'an, kai kuma Ma'an abin da ka karɓa ka je ka ci kayanka. A nan hadisan nan guda biyu dukan suna magana ne akan niyya, kowanne akan niyya. Wa'ancan mutanen da ba su je yaƙi ba amma suna tare da sahabbai da annabi wurin lada, bi ma'ana niyyarsu, wato ba dan rashin lafiya ba, da suna da niyyar da za su je. Sannan shi ma wannan Yazid ya yi sadaka, niyyar sadaka, niyyar zakkaye, da haka dan ɗansa ya karɓa ba tare da saninsa ba, wannan ba zai warware zakkarsa ba ko ladan zakkarsa ba, saboda niyyarsa tana nan. Shi yasa annabi yake ce masa walaka ya Yazidu ma nawaita, walaka ya Ma'anu ma akhadta. Wannan shine hadisai da muka yi wancan satin insha Allah. Sai hadisi na gaba, hadisi mai namba 6 ko mun fara zuwa dogayen hadisai kafin mu je wani dogon hadisi na wannan gulam ɗin nan, yana da tsawo sosai, dan zai ɗauki kamar shafi wajen nawa. Hadisi mai namba 6 yake cewa wa an Abi Ishaqa Sa'ad bin Abi Waqqas Malik ibn Uhayb bin Ubayd bin Abd Manaf bin Zuhrata bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri. Wannan silsila ne nasabar wato wannan sahabi din na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato nasabarsa ne, shi Quraishi ne kuma Zuhri ne. Yake cewa ahadil al-ashara al-mashhudi lahum bil janna, yana ɗaya daga cikin mutanen da aka shaida musu tun a nan duniya shi dan aljanna ne. Abi Waqqas kenan, Sa'ad bin Abi Waqqas yana ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshara bil janna. Sai dai nan ya zo da ahadil asharati al-mashhudi lahum bil janna, kaga nan ya zo da lahum saboda al-mashhudi wanda aka shaida musu, wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka musu bishara ‘yan aljanna ne tun a nan duniya ko. Ƙala sai yake cewa ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni ama hajjatil wada'i, manzon Allah ya zo mun domin ya duba ni a shekarar hajjin bankwana, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajjin bankwana. Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa annabi ya zo ya duba ni saboda ban da lafiya a wannan lokacin.
Min waja'in ishtadda bi, na wani rashin lafiya wanda ya tsanani a gare ni. Faƙultu ya Rasulallah, sai ya ce shi wannan sahabin sai ce, ya Rasulallah, ya kai manzon Allah, inni lalle ni qad balaga bi min alwaja'i ma tara, lalle ciwon nan ya tsananta mun kamar yadda kake gani, gani a kwance ba na iya yin komai. Wa ana zu malin, sannan kuma ni mutum ne mai kuɗi. Kaji, wa ana zu malin, ni mai kuɗi ne. Wala yarithuni illa ibnatun li, ba wanda zai gaje ni sai ya ta guda ɗaya. Yana da ya guda ɗaya, ita kaɗai ce za ta gaje ni. Sai yake cewa afa atasaddaqu bi thuluthai mali, shin zan iya kasa dukiyata kashi uku in bayar da kashi biyu sadaka zakka? Qala, sai annabi ce la, karkai haka. Qultu, sai nace in ji sahabin, fashataru ya Rasulullah, to zan raba dukiyar kashi biyu in bayar da kashi ɗaya ya manzon Allah. Faƙala, sai annabi ce la, karkai haka, bai yi ba. Qultu, sai sahabin yake cewa fasulusu ya Rasulallah, to zan kasa dukiyar kashi uku ya Rasulallah in bayar da zakka ko kyauta na kashi ɗaya, in riƙe kashi biyu, in bar mata ita mai gadon kashi biyu. Qala, sai annabi yake cewa as-sulusu was-sulusu, kai, ɗayan uku, ɗayan kashi uku, kasirun, yana da yawa shi ma, au kabirun, ko kuma yana da girma. Da ma'ana a kasa dukiya kashi uku, yanzu misali kamar miliyan 3 ne, a kenan sai zanto mi za a bayar da miliyan 1 a bar miliyan 2. To kaga a ka'idar zakka ba haka ba ne ba. A ka'idar zakka wannan miliyan 3 za a kasa su kashi 40 ko ya fitar da mi guda ɗaya. Kaga ba zai kai miliyan ko rabin miliyan ba zai kai ba. To sai annabi ya nuna masa ya ce kai, as-sulusu was-sulusu kasir, kashi ɗayan uku ba, kashi ɗayan uku fa yana da yawa shi ma fa, ko yana da girma fa. Sai ya nuna masa illar. Yanzu shi niyya yayi zai ba dukiyarsa, amma kuma bai hararo wata illa ba, shi kawai ladan yake hangowa, sannan kuma ya gani yake wannan yar guda ɗaya ce. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai nuna masa illar, ya ce innaka, lalle kai, an tazara warasataka agniya, ka bar magadanka a wadace, khairun, shine fi alheri, min an tazarahum, da ka bar su alatan, wato talakawa, yatakaffafuna nas, wato suna miƙa hannayensu ga mutane suna bara, shine yatakaffafuna. Yatakaffafuna daga alkaffu ne, alkaffu kuma tafin hannu, alkaffu tafin hannu. Sai zanto roƙo ana yin shi da buɗe tafin hannu, ko in za ka roƙi Allah ma za ka buɗe tafin hannu. Sai ya ce an tazarahum a'ilatan yatakaffafuna annas, wato suna roƙon mutane. Wato ka bar su da dukiya ya fi alkhairi game da ka bar su da talauci suna roƙon mutane. Wa innaka, lalle kai, lan tunfika nafaqatan, ba za ka ciyar da wata ciyarwa ba, tabtaghi biha wajh Allah, kana neman yarda Allah da ita, illa ujirta alaiha, face fa sai an baka ladanta. Hatta ma taj'alu fi imra'atika, har ma abin da za ka ba matarka ta ci, shine hatta ma taj'alu, har ma abin da za ka sanya fi a cikin fi bakin imra'atika, matarka. Kaga fifi guda biyu ko? Ɗaya fi harfi jarra ne, ɗaya kuma fi ana nufin baki. Domin shi baki ana kiransa famun, famun.
Idan za a ce bakinsa sai a ce fahu, fahu bakinsa, famun baki. To idan kuma harfu jarri ya zo, kaga ba zai yiwu ba a ce fa, wannan ha'un da damiri ne wanda bai ɗaukan kisra, dole a goge shi. Sai a ce fi fi a cikin baki, fi fi. Amma idan ba sun zo a irin wannan ba, babu yadda za a yi ka ce wannan fi ɗin wani sunan baki ne, bai yiwuwa. Amma idan suka zo irin wannan karina ta nuna ta tabbatar, to shikenan zai zanto baki ne. To babu yadda za a dama harfu jarri guda biyu su haɗu, ba su haɗuwa kwata-kwata tun da ake a larabci, ba da za a yi harufu jarri guda biyu su haɗu. Da ka gansu to ɗaya ko dai suna ne ko dai wani abu, dai suna ne kawai. Tunda harfu jarri ya zo farko, to abin da ke gaba dole suna ne, ka'idar kenan. Duk kowane irin harfu jarri, ila ne, min ne, an ne, fi ne, bi ne, wawun ne, dukka wanda idan suka zo abin da ke gabansu suna ne. To don haka tun daga fi harfu jarri ya zo, fi na gaba sai zanto suna ne. Sai annabi yake cewa hatta ma taj'alu fi fimra'atika, har ma abin da kake sanyawa a bakin matarka shi ma sai an baka ladansa. Qala, sai sahabi ke ce, fa qultu, nace, ya rasulullah, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ukhallafu ba'da ashabi, shin yanzu ni sahabbai abokaina, sahabbanka kenan, abokaina sahabbai za su bar ni a Makka? Wato wannan bari dan ɗauko abun a baya kaɗan tukun. Wannan abun an yi shi lokacin da aka yi Fathu Makka. Wannan sahabin ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da Sa'ad bin Abi Waqqas da Sa'ad bin Khawla da sauran sahabbai sun tafi Hajjatul Wada tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da suka je, wasu sahabban sun yi rashin lafiya, wasu sun mutu. Wanda suka mutu na ɗaya daga cikin Sa'ad bin Abu Khawla, shi ya mutu a Makka. Sannan shi ma wannan ya kwanta, to ya ga zai mutu saboda rashin lafiyan, ya ga rashin lafiyan mai tsanani ne. To shi yasa sai yake so ya ba manzon Allah wasiya in ya koma Madina, dukiyar da ya bari kuma yarsa tana can, sai zanto wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zai raba dukiyar kashi uku farko kenan, ya bayar da kashi biyu daga cikin uku, ya bar mata kashi ɗaya. Sai Annabi ya nuna mata ba haka ba ne, ya ce to a raba biyu. Sai Annabi ya nuna mata ba haka ba ne, ya ce to a raba uku. Annabi ya ce duk da haka yana da yawa, amma ba komai, haka din za a yi. To a wannan, to da ya kwanta a aikin hajjin nan, to gani yake zai mutu. To shi yasa sai ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wasiya. To shine da ƙarshe sai yake cewa kuma su sahabbai dukansu wanda suka yi hijira ne daga me? Daga Makka, tunda kun ga ai Quraish ne shi ma. Wanda suka yi hijira daga Makka ne suka koma Madina. Kuma duk wani sahabin da ya hijira daga Makka zuwa Madina bai so ya mutu a ina? A Makka. So yake mutu a Madina. To shine yake ta jimamin wannan abun, gashi rashin lafiya ta kama shi aikin hajji, zai mutu a Makka, abun ne shi a Makka. Shi kuma ba haka yake so ba, shi ya fi son ya mutu a Madina, abun ne shi a can. To a nan sai yake cewa, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, qultu ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ukhallafu ba'da ashabi, shin yanzu ni za a bar ni a nan sahabbai, bi ma'ana a nan ashabi abokaina, sauran sahabban da muka zo da su, ni za a bar ni a nan su su koma Madina tunda zan mutu a nan? Qala, sai Annabi yake cewa, innaka lan tukhallafa wa ta'mala amalan tabtaghi bihi wajha Allah. Kai kam lalle ne ba za a barka a nan ba, misali, fa ta'mala amalan tabtaghi bihi wajha Allah, kuma ka aikata aiki dan neman yardan Allah a nan Makka, illa izdatta bihi darajatan wa rif'atan, face sai an ƙara maka daraja da ɗaukaka a aljanna.
Sai ce wala'allaka, kai kam bari ma a maka tafsiri, wannan ciwon ba mutuwa za ka yi ba, kai ne kake ganin mutuwa za ka yi. Saboda ya ga ɗan uwansa mai suna irin nasa Sa'ad bin Khawla ya mutu, to ya ɗauka shi ma zai mutu. To sai annabi yake ce masa wala'allaka, kun san la'alla da na Allah da na annabi su tabbas ne. Abin a cikin Qur'ani ga la'alla nan da yawa, amma dukansu tabbas ne. La'allakum tadhakkarun, la'allakum tashkurun, la'allakum tuflihun, duka wannan tabbas ne. To na annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma tabbas ne. Sai ya ce wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafa'a bika aqwamun, kai kam wato zaka wanzu, zaka rayu hatta har sai yantafi'u bika aqwamun, mutane da yawa sun amfana da kai, wa yudarra bika akharuna, kuma wasu za su cutu tare da kai. Ana jin wannan? To wannan kuma shine bi ma'ana annabi ya nuna masa zai rayu, rayuwarsa kuma za ta wa musulmai amfani, musulmai za su amfana da shi, amma kafirai ba za su ji daɗinsa ba. Saboda me? Zai ta zuwa yaƙe-yaƙe yana kashe su. To shine a nan wa yudarra bika akharuna, kafirai ake nufi a nan. Wannan magana sahabin ta kare misali a nan. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ya Allah, ya Allah, ka tabbatar masahabbaina da hijiransu, bi ma'ana ka tabbatar musu da ladan hijira da suka yi, suka bar ƙasar Makka da dukiyarsu da gidajensu da gonakinsu da komai nasu suka koma Madina. Ya Allah, ka tabbatar musu da shi, ka dawwamar da su a cikin wannan wato hijirar da suka yi da ladan. Wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah, kada ka mayar da su a bisa diga-digan da suka baro, bi ma'ana kar ka bar su su koma su yi ridda. Annabi yana roƙa sahabbansa ne wannan. Sai annabi yake cewa lakinil ba'isu Sa'ad bin Khawla, abun tausayi dai shine Sa'ad bin Khawla, saboda shine mutu a Madina, a Makka. Amma kai ba abun tausayi ba ne, kai kam zaka rayu, zaka koma Madina, zaka hayayyafi 'ya'ya da yawa, ba ma wannan 'yar taka ba guda ɗaya, za ka hayayyafi 'ya'ya da yawa. Domin bayan mutuwar annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu sahabin nan ya haifi 'ya'ya da yawa kusan 20 da. Amma kaga shi a ganinsa 'yarsa guda ɗaya, yanzu a wancan lokacin da annabi ya biye masa sai ya raba wannan dukiyar, misali a raba ta kawai sai a bayar da sauran. Kuma a lokacin annabi ya bar shi a Makka tunda dai bai mutu ba, amma shi gani yake zai mutu, to kaga da yaya. Amma sai annabi ya nuna masa ai ba haka ba ne ba. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa illar yin haka din karon fari kenan, sannan kuma daga baya sai masa albishir, wala'allaka an tukhallafa, kai kan tabbas za ka wanzu, bi ma'ana za ka rayu. Wancan an tukhallafa na farko na bari ne, bi ma'ana sahabbai za su bar shi a nan a Makka. Wannan kuma an tukhallafa na biyu shine za ka rayu, bi ma'ana za ka yi, bi ma'ana kamar khilafa, za ka wanzu. Amma kuma mi duk kuma lafazin ɗaya ne, lafazin ɗaya ne. To shine annabi yake cewa lakinil ba'isu Sa'ad bin Khawla, abin tausayi dai shine Sa'ad bin Abi Khawla. Yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi yana ta begensa, imana yana faɗin, yana nuna alhini a kansa saboda shi ciwo ya kama shi a aikin hajjatul wada'i da suka zo kuma ya mutu a wurin. To annabi sallallahu alaihi wasallam sai ke nuna alhini a kansa. Amma a wurin Allah ba kuma, amma su sahabbai gaba ɗaya kowa baya so ya mutu me a Makka, ba sa so, sun fi so su mutu a Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan kuma binne su tare da me sahabbai wanda suke a Baqi'a.
A hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk bi ma'ana mumini musulmi ya nemi mutuwa a Madina. Duk wanda ya ce, duk wanda ya samu dama daga cikin ku musulmai ya mutu a Madina, to ya gabatar da wannan daman nasa ya mutu a Madina. Kaga mutuwa a Madina abu ne mai abun so, abun ƙauna. Madina ita kaɗai, amma ko ina duk inda ka mutu duk ɗaya ne, amma fa wannan bai fa samuwa ba. Saboda me? Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Rai bai san inda zai mutu ba. Wannan har ya tuna min da kissar wani wazirin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Mala'ikan mutuwa yana kai wa annabawa ziyara, ko ba tare da ɗaukar ransu ba, zai kai musu ziyara kawai. Wata rana malakul maut ya kai wa Annabi Suleiman ziyara. To wazirinsa yana gefe ɗaya yana zaune. Wannan mutumin, wannan mala'ikan da siffar mutum ya zo, da ya zo sai yake ta kallon wannan wazirin, yake ta kallon shi, yake ta kallon shi, kallo na ban mamaki, har abin sai da ya tsoratar da shi wazirin nan. Bayan wannan mala'ikan ya tashi, sai wazirin yake tambayar Annabi Suleiman, wannan bakon wai wane ne? Yace wannan bakon mala'ikan mutuwa ne. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai tsoro ya kama shi, ya ce ina ga yana ta kallo na, dan haka ya kai annabi, ya kai nabiyullah, dan Allah ka umarci iska ta ɗauke ni ta kai ni ƙasar Indiya, kuma su suna Palestine ne. Idan Allah ka sa iska ta ɗauke ni ta kai ni Palestine. Saboda gaba ɗaya ya ruɗe, ya gigice, so yake tsere daga wannan mala'ikan mutuwa. Saboda su a wancan zamanin idan mala'ikan mutuwa ya zo ya kalle ka to shikenan, inda an tabbatar da mala'ika ne to shikenan mutuwa za ka yi. Suka yi ta kai komo, yana cewa Annabi Suleiman ya sa, sai yake cewa, sai Annabi Suleiman yake cewa, shin yanzu kai za ka guje makaddarar Allah ne? Sai ce shi fa kawai, shi kawai a kai shi Indiya ba kawai. Da ƙarshe dai Annabi Suleiman ya sa iska ta ɗauke shi ta kai shi Indiya. Ta kai shi Indiya. To wannan mala'ikan sai yake dawo yake ga Annabi Suleiman yake cewa shi wato wannan mutumin da yake kallon shi mamaki yake. Allah ta'ala ya ce ya je ƙasar Indiya ya ɗauki ran wannan mutumin, amma kuma ya zo gaishe da Annabi Sulaiman kuma ya gan shi a wurin, kuma ya san daga Palestine zuwa India ba ƙaramar tafiya ba ce ba. To shi yasa yake ta kallon shi, shi din ne kuwa. Amma tun da ba a nan aka ce ɗauki ransa ba ruwan shi da shi, ba zai taɓa shi ba. To shi mala'ikan ya tafi can shi ma ya je ya aiwatar da umarnin Allah, ba ruwan shi da wannan, shi bari a nan, shi ba ruwan shi. Da Allah ma kamanni suke. Shi wannan iska tana kai shi can, yana zuwa kawai sai ya ga wannan mala'ikan a wurin, yana zuwa kuma sai ya ɗauki ransa, shikenan. To kaga a nan la tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Sannan shi ma wannan sahabin rashin lafiya ne, gani ke zai mutu a nan. To amma me, ai bai sani ba. Amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya haska masa, sai yake ce masa ai ba haka ba ne ba, kai kam wala'allaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun. Kai kam zaka wanzu, zaka rayu har sai wasu mutane da yawa, aqwamun aka ce ba qaumun ba, aqwamun, mutane da yawa sai sun amfana da kai. Sannan kuma wa yudarra bikal akharuna, sai wasu kuma sun cutu da kai. An take Annabi sai wannan addu'ar, Allahumma amdali asabi hijratahum, ya Allah ka tabbatar wa sahabbai na ladan hijiransu, wala taruddahum ala aqabihim, ya Allah kar ka mayar da su akan diga da da suka baro na kafirci, ka tabbatar da su a musulunci kenan. Sai Annabi Yake cewa kai yanzu ba abin tausayi ba ne, abin tausayi shine me? Lakinil ba'isu Sa'd bin Khawla, abin tausayi shine Sa'd bin Khawla, saboda shine ya mutu a Makka, wanda kuma ya yi hijira, sannan kuma ya dawo nan, kuma sai ya mutu a nan, saboda a nan ƙasarsa take, ba yadda zai shi ma dole a nan zai mutu. Shi kuma wancan Abi Waqqas, shi kuma ba a nan ƙasarsa take ba, sai ya koma Madina, sai ya yi rayuwa mai tsawo. To shine yarsi lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yana begensa, yana alhininsa shi wanda ya mutu. Saboda me? An mata bi Makka, saboda ya mutu a Makka. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin, kamar yadda malam ya faɗa mana, wato muttafaqun alaihi ne, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. To mun ji yadda wannan hadisin yake. Wannan hadisi shi ma da kallon shi ai ka san menene akan niyya yake magana. Saboda me? Ai ya fito karara, walaka ya Yazidu ma nawaita, shikenan. Wannan shine muhallin shahidin hadisin ma gaba ɗaya. Walaka ma nawaita ya Yazid, ya kai Yazid, abin da kai niyya yana gare ka, dan ɗanka ya karɓi zakkanka ba komai ba ne ba. Na'am. A ba wai ba shi ba. Eh, shi din a shi wannan abin da ya niyya, shi ma ya yi niyyar me? Bayar da dukiyarsa ko? To ladan yana nan. Tunda ai mun karanta a baya akan sharhi, in kai niyyar aikata abu, ko da baka aikata shi ba, kana da lada, kana da lada, ladan niyya. Sai ma muka yi bayani a wannan lokaci, idan kai ma'abocin aikata wannan aikin ne, to idan baka aikata shi za a baka ladan niyya da ladan aikin. Amma idan kai ba ma'abocin aikata wannan aikin, niyyar kai za ka aikata, to za a baka ladan niyya. Ibn Usaimin zai mana sharhi akan wannan hadisin, yake cewa qala al-muallif rahimahullahu ta'ala fi ma naqalahu an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, abin da wannan sahabi ya nakalto daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annan nabiyya, cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ja'ahu ya'uduhu, ya zo masa yana duba shi, domin ya'uduhu shine duba mutum in bai da lafiya, fi maradin alammun bihi, wato a cikin wata irin rashin lafiya da ta tsananta a gare shi. Wadhalika fi Makka, wannan kuma abin ya faru a Makka. Wa kana Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu an min al-muhajirin, shi kuma wannan sahabin ya kasance cikin mi al-muhajirun allazina hajaru min Makkah ila al-Madina, wanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, fataraku baladahum lillahi, suka bar garinsu dan Allah. Wa kana min adatin nabi, ya kasance daga cikin ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu ya'udul marda, shi kam yana ziyartar, yana duba marasa lafiya. Ɗabi'unsa kenan shi Annabi, min ashabihi, daga cikin sahabbansa. Kama annahu yazuru man yazuru minhu, kamar yadda ya kasance yana ziyartar wanda yake ziyartar din. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana ahsanun nasi khuluqan, saboda shi Annabi ya kasance shine yafi mutane ɗabi'u masu kyau. Ala annahu al-imam al-matbu, saboda shine wato jagora abun bi, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kana min ahsanin nasi khuluqan, yafi kowa ɗabi'u masu kyau. Wa alyanuhum bi ashabihi, kuma shine yafi taushin hali game da abokansa sahabbai, radiyallahu anhum ajma'in. Wa ashaddahum tahabbuban, kuma shi yafi kowa soyayya ilaihim, zuwa ga su sahabbai. Annabi yana son sahabbansa sosai. Wa ja'ahu ya'uduhu, sai ya zo wa mi sai Sa'id bin Abi Waqqas yana duba shi. Faqala, sai yake ce, ya Rasulullah, inni qad balaga bi min alwaj'i ma tara. Wannan kalma ko wannan jumla na cikin hadisi ne ko? Inni qad balaga bi min alwaj'i ma tara, lalle ni Wato ciwo ya kai gaya, kamar yadda kake gani ya yi tsanani. Ai asabahu alwaja'ul azim kabir, wato babban ciwo ya same shi. Shi yasa sai yake neman mafita dangane da wannan abun. Tayyib. Yawwa, a cikin sharhi da malam yayi za mu ɗauki wasu daga ciki saboda sharhin yana da yawa. Game da wannan abun mai sarƙaƙiya, ukhallafu ba'da ashabi, to malam ya ɗauko shi ma ya masa filla filla. Na yake ce sun makala radiyallahu anhu, sai sahabi yake ce ukhallafu ba'da ashabi, ay ya'ani abinda ake nufi a ukhallafu ba'da ashabi, ai hal ata'akharu ba'da ashabi fa amutu bi Makka, shin yanzu ni abokaina za su bar ni anan mutu a Makka? Fa bayyana Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu lan yukhlafa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana lalle shi ba za a bar shi anan ya mutu ba. Yake cewa innaka lan tukhallafa, kai kan ba za a barka anan ba. Wa bayyana lahu annahu law kullifa, yace masa kai ko da za a barka anan nan, tunda kai ba mutuwa za ka ba yanzu, ko da za a barka anan nan, summa amila amalan yabtagi bihi wajh Allah, kuma ya aikata aiki wanda ya yi shi dan Allah, illa izdada bihi inda Allah darajatan wa rif'a, wace Allah ta'ala sai ya kara masa daraja da ɗaukaka. Mala yake cewa yani abin da ake nufi law farada annaka khallafta, da an wajabta kai din za a barka anan, walan tatamakkan min al-khuruj min Makka, ba za ka iya fita daga Makka ba, wa amilta amalan, kuma ka aikata aiki tabtagi bihi wajh Allah, fa inna Allah ta'ala yazidka bihi rif'atan wa darajatan, Allah zai kara maka daraja da ɗaukaka. Rif'ata fil maqami wal martabati wa darajatin fil makani, wato duka wannan dai matsayi da daraja. Wa yarfa'uka Allahu azza wa jalla fi hayatika an-na'im darajat, ay fi jannatin na'im kai darajat, wato Allah ta'ala zai ɗaukaka ka, sanya ka cikin aljanna, aljannasa ta ni'ima da darajoji kuma. Hatta law amilta bi Makka, ko da ka aiki a Makka din, wa anta qad hajarta minha, alhali kuma ka hijira ka batta. Saboda su sahabbai kamar yadda na faɗa dukansu gaba ɗaya duk ba sa son su koma Makka tun da suka yi hijira. Mala har yake cewa kamar kai ne ka bayar da dukiya, misali ka ba wani sadaka, yanzu kana ƙauna ya dawo maka da su, ai ba ka so. To kamar haka ne, su ma ba sa ƙauna barin Makka da suka yi kamar sadakar ta suka yi. Kimana garinka da gidanka da gonanka da kasuwancinka da harkokinka, wani ma da matarsa, wani ma da 'ya'yansa sun ƙi yin hijira, matar ta ƙi yin hijira, shi kuma ya ce duka ya bar su dan Allah. Ƙasar da gidan da garin da gonar duk ya bar ma Allah, kasuwancinsa gaba ɗaya ya sallame su, duk gaba ɗaya ya bar su, ya ba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya tafi bai da komai zuwa Madina, sai dai me, wato yana da Allah da manzo a can. To wannan shine su sahabbai haka suke. Yanzu kai kana zaune a garinka, za ka iya barin garinka, ka bar kasuwancin, ka bar aikin gwamnatin, ka bar komai. Iyalinka ma in suka ki tafiya da 'ya'yanka, ka ce na bar ku na tafi gari kaza, ai ba za mu iya ba. Wanda yake ma haka din ma bai yiwuwa a yanzu, saboda mu inda muke zaune ko ina ba wani magana hijira. Na'am, sai hadisi na gaba, hadisi mai namba ta 7, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, wa an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu. An karɓo wannan hadisi daga Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu.
Wannan malam ya fito da sunansa na ainihi kenan ko? Abi Huraira dama wannan lakabi ne ko? Abi Huraira kamar Abi Bakrin. Abi Bakrin shi ma menene? Lakabi ne, sunansa waye? Abdullahi ko? Saboda shi ma ana kiransa Abi Bakrin ko Abu Bakrin. Abu Bakrin wato tun jahiliya suke kiransa haka. Da ya musulunta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa masa suna Abdullahi. To amma ana kiransa da Abubakar ne har bayan musulunci, har ma rasuwarsa, saboda me? Sunan bai da illa. Wato lakabi ne, shi mutum ne mai kuɗi, yana da garken raƙuma, yana da garken shanu, yana da awaki daban-daban. To Bakrin kuma garke, garke da yawa shine Bakrin. To kaga Abubakrin ko dai domin idan a larabci aka ce abu kaza, ba ana nufin kai ne ka haifi wannan abu, a'a, kai mai shi din ne. To Abubakar mai garke da yawa na dabbobi, da shi yasa ake kiransa Abubakar. To kaga kuma duk da haka ana sa sunan me? Sunan Abubakar a matsayin sunan yanka ko? To me yasa? Shin ba za a sa sunansa shi ma na yanka na addini ba, Abdullahi? Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku sa sunaye mafiya kyawu su ne Abdullahi, sunayen annabawa, sai Muhammad. Muhammad sunaye masu daraja a duniya su ne Muhammad. Daga nan sai me? Sai Abdullahi, sai sunayen annabawa. Za ka sa ‘ya'yanka, in ma ‘ya'yanka guda nawa ne, duk za ka iya sa musu Muhammad, kamar yadda muke gani ake yi. Muhammad Awwal, Muhammad Sani, Muhammad Salis, har Muhammad Ashir zuwa Muhammad na 10. To daga nan an tsaya. Ko kuma in shi ɗaya ne ka ce masa Muhammad kawai shi kenan. Amma idan kuma kana buƙatar wani Muhammad ɗin kuma an haifa maka wani namijin kuma, to sai ka kira shi haka ɗin. Yawanci in ka ga wannan suna a jere, ko dai masani ne yake sa musu sunan, ko kuma mahaifinsu yana da ilimin addini. Yawanci haka za ka gani. Yawanci haka za ka gani. Yanzu ma kaga a gidanmu mu biyar, dukanmu haka sunanmu. Akwai Muhammad Awwal, akwai ni, akwai kuma Salis, akwai Rabi, akwai Khamis. Duka akwai su. Da mu mazan mu biyar ne, sannan akwai mata su ma su biyar manya. To sunaye dai mafi inganci dama su ne, kamar yadda Annabi nuna ɗin. To amma Abubakar ana sa shi, musulunci bai haramta ba. Saboda me? Saboda sunan bai da illa. Bai da illa. Amma akwai sunayen da Abu Quhafa, kaga ba za ka sa sunan ɗanka haka ba ko? Eh? Shi baban Abubakar ne sunan shi kenan, kaga wannan sunan ba za ka sa ba. To haka nan. To anan mala ya fito mana da sunan Abu Huraira. Huraira wato tasgiri ne na mi? Alhirratu. Alhirra shine ɗan ƙaramin mage. Ƙaramin mage. Qittun sai zanto mage kowane iri, babba da ƙarami, qittun. Amma Huraira ƙarama. To Abu Huraira lokacin da ya musulunta ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ganshi yana riƙe da mage. Ai ɗabi'a ce ta mutane. Yanzu misali wani lokaci za ga wasu suna tafiya sai ga suna riƙe da 'yar mage, wani kuma za ga yana riƙe da kare. To amma kare sunnan kafirai ne, riƙe mage kuma sunnan Larabawa ne. To Abu Huraira sai ya zo da mage, Annabi yana kallonsa tunda bai san sunansa ba, kuma ya san musulunta ya, ko da akwai suna, sunan kafirci ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa masa laƙabi da me? Abu Huraira. Sai ya sa masa suna Abdurrahman. Ya ce daga yanzu sunanka Abdurrahman.
Bin Sakhar, babanka ba za a canza masa suna tunda shi ba musulmi ba ne ba. Amma Abu Huraira sai zanto lakabinka. To shi yasa kuma sai Abu Huraira din kuma ya bi shi, saboda shi lakabi yawanci yana kora suna, saboda akwai dalili. Yawanci makusanta suna jin nauyin sunanka na asali, su kama sunanka gatse-gatse. Amma idan akwai lakabi, za ga kawai an fi ambaton mai lakabin. Kawo ko da sahabbai ba sa kiran Annabi Muhammad ko sai dai mai Abal Qasim ko Rasulallah. Kaga Rasulallah wannan wato suna ne na aiki, shi manzo ne. Amma Abal Qasim wannan kaga lakabi ne, baban Alqasim, wancan kuma baban mage, wancan baban garke, shi kuma kaga baban wa Alqasim ɗansa. To haka nan lakabi, inda akwai lakabi to yana korar suna da wuri. To shi yasa muke ganin wa'annan wato laƙuban su ne kawai suke anan. Bin Sakhar radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa inna Allah la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah, lalle Allah tabbas, la yanzuru, bai duba, ila ajsadikum, zuwa ga jikunan, wala ila suwarikum, ko kuma wato surar, walakin sai dai shi Allah yanzur ila qulubikum, saboda shi yana duba ne zuwa zukatan. Rawahu Muslim. Shi Allah a wurinsa mutum fari ne, baki ne, mummuna ne, kyakkyawa ne, koma wani iri, gurgu ne, kai ne kadai, kamar za ga wasu mutane kawai kai ne kadai, da sauran jikin gaba ɗaya babu shi. Koma wani irin nau'i gare ka, a wurin Allah dukkan ku gaba ɗaya ne. Saboda menene? Shi ya halicce ku, kuma kowa da ya halicce shi haka yake so ya gan shi, haka yake so ya gan shi. Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Shikenan, fi ayyi suratin ma sha'a, a cikin surar da ya so, rakkabaka, sai ya ɗora ka akan wannan surar. Ma sha'a ya ce abin da yake so, abin da ya so, haka ya so. Daga shi a wurinsa shi Allah ba ruwan shi wa mutum kaza ne ko kaza ne, a'a, babu. Yasa Qur'ani ma ai ya faɗa, yace ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila allati lita'arafu. Shine kawai ku din an yi ku daban-daban, allati lita'arafu, dan ku san juna. Amma inna akramakum inda Allah, allati atqakum, shikenan. Walakin yanzuru ila qulubikum. To a cikin zuciya ake samun mai attaqwa, anan kuma ake samu arrada. A zuciya ake samu annan dukansu. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Duk zuciya ne wannan. Hakika ya rabauta wanda ya mai tsarkake zuciyarsa, hakika ya tabe wanda ya turmuje ta da mai zunubai. Wannan hadisi idan muka kalle shi karon fari za mu ga wato Allah ta'ala wato yana tabbatarwa shi ɗan adam ba yana kallon ko jikinsa ba ko surarsa ko kalarsa ko menene, a'a, abin da yake cikin zuciyarka kawai shi ke kallo shi Allah subhanahu wa ta'ala, ba ruwan shi. Kai ne kake kallon mutum a mutum ɗinsa, a jikinsa, ko tufafinsa sun ma kyau, ko kuma abin hawansa ko gidansa ko makamancin haka. Allah ba ruwan shi da wannan. Shi Allah yadda ya kawo ka duniya haka za ka koma wurinsa. Zai kawo ka duniya baka da komai, sannan kuma zai maida ka wurinsa baka da komai.
Yana da mutum a haife shi tsirara, sannan kuma in zai mutu ma za a tuɓe kayan nan dukansu gaba ɗaya, sai a sa masa menene? Tsumma. Kamar yadda menene farko tsumma, ƙarshe ma dole tsumma ne, kuma a daddaure, farkon ma a daddaure, ƙarshen ma a daddaure, ba komai, baka zo da ko sisi ba. Sannan kuma in za ka mutu ba za a sa maka komai ba, ko kwandala ko sisi ba za a sa ba. Allah ce kamar yadda muka halicce ku haka za ku dawo mana. Kuma ba lokaci ɗaya Allah ta'ala ya sa aka haife mu ba, ɗaya bayan ɗaya. To kuma haka mutuwan ma ɗaya bayan ɗaya muke ta komawa wurinsa. Da haka shi Allah subhanahu wata'ala baya kallon wa'annan al'amuran gaba ɗaya, sai dai yana kallo zuwa ga zuciya, saboda ita zuciya nan ne ɗan adam. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle a mutum akwai wata tsoka, idan ta gyaru mutum ya gyaru, idan ta ɓaci kuma mutum ya ɓaci. Ce kai ku saurara, wannan tsokar ita ce zuciya. Shikenan. Saboda zuciya a nan ne komai yake, kuma da ita Allah ta'ala yake hukunta mutum. Yasa mutum baka isa ka hukunta mutum ba, dan ka gan shi yana aikata fasadi baka isa ka ce wannan dan wuta ne ba, dan yana aikata alkhairi baka isa ka ce wannan dan aljanna ne, baka isa ba kai. Amma Allah ya sani. Na'am.
Nan ya ce
Lokaci yayi ko?
Ya ce a qulubikum.
Na'am.
Wannan akwai a'malukum a ciki.
Ok, amalukum ko? Ok, yana nawa babu shi ne ko ne?
A cikin bracket ne bayan a gaban qulubikum din a bracket akwai a'malukum.
Eh?
Wato ya'ani qulubikum wa a'malukum.
Ok. Nan anawa ya kawo haba, ni fa na ji abun fa. Inna Allaha la yanzuru ila ajsadikum wala ila suwarikum, shikenan. Sai ce walakin yanzuru ila qulubikum sai wa a'malikum ko?
Wa na'am.
Eh, ruwaya ne wa a'malikum. Sai dai Allah ta'ala yana dubi zuwa ga zukatanku da ayyukanku. To kaga aiki abu ne mai kyau dama, da aiki ake shiga aljanna ko? Tilkal jannatu allazi nurisu min ibadina man kana taqiya, ba shi ba. Bima kuntum ta'maluna, na manta farkon ayar. Wato wancan aljanna an gadar muku bima kuntum ta'maluna, saboda abin da kuke aikatawa, kuka aikata a duniya. To kaga ayyuka kenan. To a nan gaba dan adam shi yake duba wannan kaɗai. Dan adam yana duba aiki ne. In yaga aikin da kake mai kyau ne sai ce to kai mutumin kirki ne. In yaga kana aikin banza sai ce kai mutumin banza ne. Amma shi Allah yana duba zuwa ga zuciya sannan da aikin. Amma zuciyar ita ce muhim, saboda za ku je ku yi sallah a bayan liman ɗaya, a sahu ɗaya kai da wani, kai sai ya zanto an karɓi sallarka, shi kuma wancan ba karɓi sallarsa ba, kuma liman ɗaya kuke bi. Kawai zukatanku sun bambanta. Kai zuciyarka kana yin sallar nan dan Allah, shi kuma ɗayan yana kusa da kai, watakila ma kuna taɓa juna, shi kuma sallar watakila yana yin ta dan ganin ido, ko kuma ya ma barta yana tunanin harkokinsa kawai gaba ɗaya. Allah Allah yake ma limami ya sallame, in ji ma limami ya tsawaita ma sai ta bashi haushi. Kuma da zaran ka ji kana jin haushi kana cikin sallah, to shi kenan al'amari ya lalace. Shi yasa ba a son limamai su tsawaita, saboda menene? Wasu suna hasala. To kaga a nan in ka ja wani ya hasala, kaga wata matsala ce nan. Shi dai sallarsa ta shiga garari, sallarsa ta shiga garari gaskiya. Saboda a cikin sallah ba a son fushi. A cikin sallah masallaci ba a son ya fushi. Kana gaban Allah ka yi fushi? A anya ba gaban Allah kake ba. Saboda in kana tunani kana gaban Allah, ba wani ɗan adam ko wata halitta da za ta iya bijirowa har ta baka haushi, bai yiwuwa. To sai zanto kuma ka ja da yawa wani ya ji haushi, to kaga kai ma nan kana da kaso, ka saba. Domin Allah ta'ala Ya tabbatar mana faqra'u ma tayassara min alquran, faqra'u ma tayassara min alquran, alima an sayakunu minkum marda wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaguna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Kaga sai da Allah maimaita har sau biyu. To me ya ɗauke ka kai kuma da zaka zo ka karanta da yawa har wani ya ji haushinka? Kaga sallah ta samu matsala. Sahabi ya tsawaita karatu, mamu sun kawo shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zuciya ya ce kai fitinanne ne, zaka fitini mutane ne, ka zo ka tsawaita musu sallah. To amma ala ayi halin da ka tsakai ka bi ma'ana ka tsakaita. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan, haka Allah ya halice ku al'umma ce matsakaiciya, ba kwa san yawa, ba kwa san abin da yawa, ba kwa san abin da ya kaɗan, haka kuke. Al'ummar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna da lokaci ne ko dai? Eh? Da nawa ake sallah?
40.
Eh?
40.
Da 40? To lokaci ya riga yayi. To ina ganin sai dai mu tsaya a nan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya tara mu cikin lada, abin da muke kuskure kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fi mana gaba ɗaya. Satin da ya gabata Malam Salim ya ce an kulle ƙofofin tambaya ne, wani lokacin yana kurewa ne. Idan akwai wani wanda zai tambaya sai bismillah.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Wa alaikum assalam.
Amma sunayen da aka faɗa irin da suka fi daraja,
Na'am.
aka ce daga Abdullahi ne sai Abdurrahman.
Na'am.
Baka faɗi Abdurrahman ba.
Okay, A Abadil kenan.
Okay.
A Abadil jam'in Abdullahi kenan ko?
Okay.
Eh, a'a.
A jam'i ne?
Ba wai Abadil ba.
Categories ne daban-daban. Okay.
Ba wai suka fi daraja ba, a'a. Su biyun nan aka ce dole sai an hada da Abdu. Ka gane?
Okay.
Ka gane da Abdullahi da Abdurrahman dole sai an hada da Abdu. Kamar Rahim, wancan duk sauran gaba ɗaya mutum zai iya kasancewa da wannan sunan. Shine maganar da kake, ba wai amma sunayen Allah ai gaba ɗaya duk sunayen Allah dukansu gaba ɗaya 98 ɗin misali suna fassara Allahu ne. In ka gane, Allahu huwa Rahman, Allah huwa Rahim, Allah huwa Malik, har ka kai Allah huwa Sabur. Ka gane? Allahu shine mai rahama, Allah shine mai jin kai, Allah shine mamallaki, Allah shine mai kaza, shine mai kaza, shine. To kaga duka suna fassara mai Allah. Abin da ake nufi kenan a nan. Amma tunda annabi ya nuna shi sunan da ya fi so shine Abdullahi, to kaga yana da kyau abin da annabin ka yake so kai ma ka so shi.
Na.
Saboda menene? Saboda son annabin. Na'am. Shikenan.
Ina da tambaya amma na manta.
An kama gara ma da kamanta, kar ka je ka ɓaro mu aiki.